الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات. فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون.
الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Gwallaga a nan cikin garin Bauchi, a wannan yammaci mai albarka na Juma'a, yau 2 ga watan Ramadan, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1436, wanda kuma yake daidai da 19 ga watan 6 shekarar miladiya ta 2015, a wannan majalisi na tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda kuma muna cikin tafsirin Suratul Kahfi, wanda jiya muka fara gabatar da ita surar da falalatta, inda aka saukar da ita da abin da ta kunsa. Muna kuma cikin tafsirin aya ta farko, a lokaci ya yi mana, don haka za mu dawo baya domin mu ci gaba daga inda muka tsaya. Mala Abubakar, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا.
Allah ta'ala ya ce, alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Yabo da godiya da kirari sun tabbata ga Allah wanda ya saukar da littafin nan ga bawansa, wa lam yaj'al lahu iwaja, kuma bai sanya masa wata karkata ba. Qayyiman, wanda yake daidaitacce, miƙaƙƙe, liyunzira ba'san shadidan min ladunhu, domin ya yi gargaɗin wata azaba mai tsanani daga wajensa. Wa yubashshira almu'minina alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran hasana, kuma yayi bushara ga waɗanda suke ayyuka na ƙwarai, yayi bushara ga mu'minai waɗanda suke yin ayyuka na ƙwarai cewa suna da wani lada mai kyau, makithina fihi abada, masu zama a cikinsa har abada. Kamar yadda muka ce, Allah ta'ala ya buɗe wannan sura da hamdala, wato godiya ga kansa, domin ya karantar da bayansa, ya karantar da mu cewa mu kasance masu gode masa a kowane lokaci, a cikin kowane yanayi, a cikin kowane hali. Mu riƙa cewa godiya ta tabbata ga Allah, alhamdulillah. Sannan Allah ta'ala ya faɗi dalilin ko kaɗan daga cikin dalilan da suka sa ya cancanci yabo, ya cancanci kirari, ya cancanci godiya. Shine ni'imar saukar da wannan littafi Alƙur'ani ga halittunsa, ga bayinsa.
Wanda ya zan shine sanadin shiriyar al'umma, shine abin da zai fitar da ita daga duhu na jahilci da duhu na kafirci zuwa ga hasken imani, haske na tauhidi. Allazi anzala ala abdihi alkitaba, wanda ya saukar da littafi ga bawansa. In ce Allah ta'ala ya ambaci Annabi sallallahu alaihi wa sallama da sifar bawa anan domin ya nuna maka girman wannan sifa, wato duk wani wanda ya cancanci zama bawan Allah to babu shakka ya sami wata daraja, wani matsayi babba, kamar yadda wani yake cewa wa mimma zadani sharafan wa izzan dukhuli tahta qawlika ya ibadi wa an arsalta ahmada li nabiyya. Yana daga cikin abinda wa mimma zadani sharafan wa izzan wa kittu bi akhmasi ata'u thurayya dukhuli tahta qawlika ya ibadi wa an arsalta ahmada li nabiyya. Wato yana daga cikin abin da ya ƙara min ɗaukaka da daraja da matsayi, wa kittu bi akhmasi ata'u thurayya, nake ji saboda girman da na samu da ɗaukakar da na samu kamar zan taka tauraron thurayya da tafin kafata. Yace abin da ya samun wannan ko ya kai ni ga haka, dukhuli tahta qawlika ya ibadi, shiga ta da nayi ƙarƙashin fadarka ya ibadi, da kace ya ibadi, naji cewa da ni a ciki. Wa an arsalta ahmada li nabiyya, da kuma yadda ka aiko min Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zamo shine annabi na, wato kaiwo ne a cikin al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Saboda ka daraja ce babba ka cancanci zama bawan Allah. Shi yasa Annabi ya ce afala akunu abdan shakura, ba zan zamo bawa mai godiya ba. To shine Allah ta'ala ce ala abdihil kitaba wa lam yaj'al lahu iwaja, kuma bai sanya ba wannan littafi karkata ba, wato babu wata karkata a cikin wannan littafi. Al'iwaj, idan aka yi kasarar ainun ɗinsa al'iwaj, to yana da alaƙa da karkata, in ji wasu malamai suka ce karkata ce wacce ido baya ganinta amma akwai ta, wato ya ta'allaku bil ma'ani ko bil ma'anawiyat, abubuwan da ba ganin su ake ba amma karkatattu ne, kamar karkataccen tunani, karkatacciyar hanya, karkatacciyar aƙida. Kaga ba wani abu bane jiki da kake ganin sa, shi yasa aka yi amfani da iwaj. Al'awaj kuma shine ma yudrikuhu al'ayn, shine karkatar da ido zai gani, shine awaj da bi fathil aini. Shi yasa suke cewa bi kasril aini ma la yudraku bi fathil aini, wa bi fathil aini ma yudraku bi fathil aini. Wato in aka yi kasarar ain shine abinda ba a riska ta hanyar buɗe ido a gani, in kuma aka yi fathun ainin ɗinsa shine abinda ake riska ta hanyar a buɗe ido a gani. Wannan magana ce daga cikin maganganun malamai na luga dangane da kalmar al'iwaj. Wasu kuma suka ce a'a, al'iwaj ɗin shi karan kansa ana yin amfani da shi ga abin da yake karkata ce kuma ana ganinta da idanu, wato karkatar itaciya ko karkatar wani ƙarfe wanda dai ido zai buɗe ya gani, wani abu jiki in ya karkace ana iya cewa iwaj da kasrul aini ɗin. Suka ce saboda Allah ta'ala yana cewa yas'alunaka 'anil jibali faqul yansifuha rabbi nasfa fayadharuha qa'an safsafan la tara fiha 'iwajan wala amta. Wa yas'alunaka 'anil jibal, suna tambayar ka game da duwar watsu, faqul ka ce yansifuha rabbi nasfa, ubangiji na zai nike ta lilis, wa yadharuha qa'an safsafan, ya bar ta fili fital, la tara fiha iwajan wala amta, ba za ka ga wani kwari ko tudu akan ta ba. Saboda haka anan an yi amfani da iwaj mai kisra a ƙarƙashin ainun ɗinsa, duk da cewa abu ne wanda ido zai gani, ce la tara fiha iwajan wala amta. Don haka wasu sai suka ce to kalmar iwaj bi kasril aini ana amfani da ita ga karkatar da ake iya gani da ido da wacce ma ba iya gani da ido, wato al'iwaju bi kasril aini a'ammu, fa hiya ta'ummu al Ma'anawiyat aw al-ma'ani wa ta'ummu aidan al-mahsusat. To dai wannan magana ce dangane da ita kalmar iwaj ɗin. Don haka tana nufin karkata. A nan ana nufin aibi, wato babu wani aibi da za ka samu tattare da shi wannan Alƙur'ani ta ɓangaren lafazinsa, wato kalmomin da aka yi amfani da su a cikinsa ba za ka ga wani tasgaro ba, ba za ka ga wata komaɗa ba. Hakanan ta fuskar ma'anoninsa ba za ka ga wata ma'ana wacce take da komaɗa ba ko take karkatacciya, babu wata karkata ta kowane irin ɓangare a cikinsa. Akhbaruhu kulluha sidq, dukkan labaran da Alƙur'ani ya bayar to gaskiya ne. A da ne ya ce a ya faru ko nan gaba ya ce zai faru, gaskiya ne. Hakanan ahkamuhu adl, duk abubuwan da Alƙur'ani ya ƙunsa na hukunce-hukunce adalci ne, saboda haka babu wani aibi ta fuskarsa. Shi yasa iwaj, kalmar iwaj ta zo na kira, fa hiya nakiratun fi siyaqin nafi, wan nakiratu fi siyaqin nafi ta'ummu. Idan aka kawo nakira, wato kalma ta zama nakira ne a siyaƙin da ake korewa ne, to tana nuna gamewa. Da haka Ubangiji ta'ala da ya ce walam yaj'al lahu iwaja, kaga korewa ce, iwajan kuma nakira ce. Don haka kowace irin karkata, kowane irin wace irin komada an kore ta daga Alqur'ani. Shi yasa Allah ta'ala ya ce wala qad darabna fi hadha alqur'ani lin-nasi fi hadha alqur'ani min kulli mathal la'allahum yatadhakkarun. Sai ce qur'anan arabiyyan ghayra dhi iwajin la'allahum yattaqun. Ubangiji ta'ala ya ce haƙiƙa mun buga misali ga mutane a wannan alqur'ani, mun buga musu kowane irin misali la'allahum yatadhakkarun, kowa la'alla sa wa azantu. Sai ya ce qur'anan arabiyyan, alqur'ani ne balaraban harshe, mai balaraban harshe, ghaira dhi iwajin, amma ba wanda yake da wata karkata ba, babu wata karkata ko wani gwaranci a cikinsa, la'allahum yattaqun, wa la'alla ko sa ji tsoronsa su kiyaye dokokin Allah. Hakanan Allah ta'ala ce wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adlan la mubaddila li kalimatihi wa huwa as-sami'ul alim. Hakanan kalmomin Ubangijinka su ne abin da Allah ta'ala ya saukar na hukunce-hukunce sun cika sidqan ta fuskar gaskiya, wato labarin da suka kunsa duka gaskiya ne, wa adlan hakanan sun cika ta fuskar adalci, wato duk hukunce-hukuncen da suke cikinsu hukunce-hukunce ne na adalci, babu wani umarni da hani da Alkur'ani ya kunsa wanda zaka samu cewa babu adalci a ciki. Hakanan Allah ta'ala yana cewa afala yatadabbaruna alquran walau kana min indi ghairi llahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Ashe ba za su yi la'akari da abin da yake cikin Alqur'ani ba, da abin da wannan Alqur'ani ya zo da shi. Walau kana min indi ghairi llah, da a ce ba daga Allah yake ba, daga wani Allah ya zo, lawajadu fihi ikhtilafan kathira, da sun samu sassaɓawa da yawa a cikinsa, da sun riƙa samun tufka da warwara, ko kuma ya riƙa faɗar abin da ba shi ne ba, ya faɗi labarin da ba haka yake ba, ko ya ba da wani labarin da zai auku kuma ba zai auku ɗin ba, ya ƙi aukuwa. Haka nan abin da ya shafi umarninsa da haninsa ya kasance ya ƙunshi wani abin da ba adalci ba, to sai aka samu kuma Alƙur'ani ba haka yake ba. To wani alama ce guda da take nuna cewa Alƙur'ani gaskiya ne daga Allah. Wannan shine ma'anar walam yaj'al lahu iwaja. Sannan Allah ya sake sifanta Alƙur'anin da cewa qayyiman, wato a miƙe ke totar, wato mustaqiman la maila fihi wala zayq, miƙaƙƙe ne, babu wata karkata, babu wani kantarewa ko sakin hanya ko sakin layi a cikinsa. Wasu malamai suka ce qayyiman ay bi masalihil ibad, wato Alqur'ani tsaye yake wajen tabbatar da abin da yake maslaha ce ga bayi, wajen tabbatar ga abin da babu makawa sai an same shi na shari'o'i. Saboda haka wannan sifa ta qayyiman sifa ce ta shi Alqur'ani bi annahu mukammilun lahum, cewa Alqur'ani zai kammala rayuwar ɗan adam, kamar yadda sifar ghaira zai iwajin sifa ce ta shi karan kansa, shi Alƙur'anin ba a karkace yake ba, sannan kuma bayan shi a karan kansa a miƙe yake totar, sannan zai miƙar da rayuwar waɗanda suka riƙe shi suka yi aiki da shi. Saboda haka sifofi ne guda biyu, kowace tana tabbatar da wata ma'ana da ‘yar uwarta bata tabbatar ba. Ghaira zai iwajin a karan kansa kenan, sannan qayyiman Dangane da abin da yake ɗauke da shi na shari'o'i, yana miƙar da rayuwar waɗanda suka riƙe shi suka bi tafarkinsa. Ko kuma qayyiman ay alal kutubi salifa, ay mukammilan laha, muhaiminan alaiha. Ko kuma yana nufin qayyiman yana tsaye bisa tsaye yake akan sauran littattafai da suka gabata, ma'ana alqur'ani ya danne sauran littattafai da suka gabata, don haka shine littafi na ƙarshe, abinda ya ƙunsa dole a kansa za a tsaya a haƙura da sauran littattafai da suka gabata. Ko kuma qayyiman wato ya kai matuƙa wajen zama miƙaƙƙe a karan kansa, saboda haka sai ya zama kamar ta'kidi ne ga abin da ya gabata na kore karkata daga wajensa, daga gare shi, walam yaj'al lahu iwajan qayyiman. Yasa wasu malamai suka ce akwai at-taqdim wa at-ta'khir a cikin ayar ta fuskar lafazi, kamar yadda lafazin yake ko kuma kamar yadda ma'anar take. Alhamdulillahi allazi anzala ala abdihi alkitaba qayyiman wa lam yaj'al lahu iwaja. Wato qayyiman miƙaƙƙe ne, bai sanya masa wata karkata ba. Don haka kore karkata daga alƙur'ani tana nuna cewa duk abin da alƙur'ani ya faɗa babu ƙarya a ciki. Sannan yana nuna cewa dukkanin umarnin da Allah ta'ala ya bayar ko abin da ya hana a cikin alƙur'ani babu wasa a ciki kuma babu zalunci. Sannan aka tabbatar da istiƙama, shine cewa a miƙe yake totar, don a nuna maka cewa alƙur'ani ya ƙunshi ta fuskar labarai, ya ƙunshi labarai manya-manya waɗanda suke da mahimmanci a rayuwar bil'adama. Ya ƙunshi babu labari dangane da Allah ta'ala da sunayensa da sifofinsa, da babu labarin abin da zai wato ya riga ya wuce na gaibi ko wanda zai zo, wanda waɗannan labarurruka duka da alƙur'ani yake bayarwa wani abu ne da zai ƙara wa zuciyar mumini sanin Allah, zai ƙara wa zuciyar mumini imani, zai ƙara wa mai hankali hankali, zai ƙara wa mai tunani tunani. Hakanan umarnin da alƙur'ani ya zo da shi da hanin da ya zo da shi, dukkaninsu suna tsarkake zukata, suna sa zuciya ta yi tsarki, su haɓaka ta, su kammala ta. Matuƙar mutum zai riƙe abin da Allah ta'ala ya umarni da shi a alƙur'ani, ya bar abin da Allah ta'ala ya ce a bari, to zuciyarsa za ta samu tsarki, za ta samu ƙarfafa, za kuma ta samu kamala. Don saboda dukkan abin da Allah ta'ala ya umarni da shi ko ya hana, to akwai adalci a ciki. Alƙur'ani ya ƙunshi ikhlasi, ya ƙunshi tabbatar da ubudiyar bawa zuwa ga Allah ta'ala shi kaɗai ba tare da an haɗa shi da kowa ba. Saboda haka littafi ne wanda ya ƙunshi abin da aka ambata. Don haka wanda duk ya saukar da wannan littafi mai irin wannan sifa, to babu shakka ya cancanci a yabe shi, a yi masa kirari, a gode masa. Ya cancanci ya yabi kansa shi karan kansa, ya gode wa kansa. A abin nan da wannan aya ta kunsa na cewa alƙur'ani a miƙe yake totar babu karkata a cikinsa, za mu ga a wasu ayoyi na alƙur'ani sun tabbatar da haka, kamar faɗar Allah ta'ala: lam yakun allazina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina munfakkina hatta ta'tiyahumul bayyina rasulan min Allah yatlu suhufan mutahhara fiha kutubun qayyima, fiha kutubun qayyima. Wato wani manzo ne daga Allah wanda yake karanta wasu littattafai waɗanda suke miƙaƙƙu, wasu littattafai waɗanda suke masu tsarki ko takaddu masu tsarki, wanda a cikinsu akwai hukunce-hukunce waɗanda suke ƙayyema, miƙaƙƙu, waɗanda babu karkata a cikinsu. Allah ta'ala yana cewa: inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwamu wa yubashshiru almu'minina alladhina ya'maluna as-salihat anna lahum ajran kabira. Lalle wannan alqur'ani yahdi lillati hiya aqwamu, yana shiryarwa ga hanyar da tafi zama miƙaƙƙiya totar babu karkata a cikinta. A baya can a suratul baqara Allah ta'ala ya sifanta alqur'ani da cewa zalikal kitab la raiba fihi hudan lil muttaqin. Wannan littafi ne da babu wata shakka a cikinsa, shiriya ne ga waɗanda suke masu tsoron Allah. Hakanan Allah ta'ala ce: alif lam ra kitabun uhkimat ayatuhu thumma fussilat min ladun hakimin khabir. Littafi ne wanda uhkimat ayatuhu, ayoyinsa an zo da su, wato an kyautata su matuƙa, wanda sannan aka yi bayanin su dalla-dalla, wanda sun zo ne daga Allah ta'ala mai gwani, mai hikima, kuma masanin dukkan komai. Allah ta'ala ce liyunzira ba'san shadidan min ladunhu. Ubangiji ta'ala ya saukar da wannan alqur'ani liyunzira ba'san shadidan, don ya gargaɗi ba'san shadidan, wato azaba mai tsanani. Liyunzira ay liyunzirakum ba'san shadidan, dan ya gargade ku, wato an shafe maf'ulun bihi a nan, liyunzira ay liyunzirakum, kamar yadda Allah ta'ala ce wala dhalikum Allah yukhawwifu bihi ba ita ba. Wato Ubangiji ta'ala ya shafe maf'ulun bihi din a wannan aya inda Allah ta'ala ya ce liyunzirakum, kamar yadda at-Tabari yake faɗa a cikin tafsirinsa, ai liyunzirakum ba'san shadidan. Anan fa'ilin liyunzira, a nan fa inna ma zalikum ash-shaytanu yukhawwifu bihi, yukhawwifu awliya'ahu, ita nake so in kawo, inna ma zalikum ash-shaytanu yukhawwifu awliya'ahu, ay yukhawwifukum awliya'ahu. Wato zalikum ash-shaytan, shaydan ne yukhawwifu awliya'ahu, yana tsoratar da ku, amma aka shafe kum din, yukhawwifukum awliya'ahu, shine yadda takaririn ayar yake. Wannan shaydan ne kawai yake tsoratar da ku masoyansa ko mutanansa. Liyunzira ɗin nan za ta iya zama, wato fa'ilin liyunzira din zai iya komawa zuwa ga bawa da Allah ya faɗa, anzala ala abdihi liyunzira, wato shi bawa din, bawan aka saukar da littafin don ya gargaɗe ku. Zai iya yiwuwa kuma lamirin yunzira ɗin, shi fa'il ɗin yunzira ɗin ya koma zuwa ga littafi, wato wannan littafi an saukar da shi don ya gargaɗe ku azaba wacce take mai tsanani, ba'san shadidan, azaba mai tsanani. Alba'su shine shiddatul alam ko shiddatul harb, tsanani, tsananin raɗaɗi ko tsananin yaƙi. A nan ko dai ana nufin tsananin yanayi na rayuwa da zai iya samun ku yayin da kuka kaucewa hanyar Allah. Saboda haka alba'as a nan ana nufin tsananin wahalar rayuwa da za ta iya samun waɗanda suka saki alƙur'anin Allah, suka riƙe wani abu ba alƙur'ani ba, suka bi wata hanya ba ta alƙur'ani ba. Saboda haka tsananin rayuwa za su ga wahalhalu daban-daban a cikin rayuwarsu iri-iri, matuƙar ba su dawo kan alƙur'ani ba. Saboda haka kamar a nan ana yin ishara ne ga mushrikai cewa idan har ba su dawo sun bi annabi sallallahu alaihi wa sallam ba, sun bi abin da ya zo da shi, to za su gamu da wahalhalu a rayuwarsu, domin za a je yaƙi a yi ta kakkashe su, wasu a kama su a matsayin ribatattun yaƙi, fursunoni. Saboda haka kaga a nan a milladunhu da Allah ya ce, ana nufin milladunhu ai bi taqdirihi, Ubangiji ya kaddara haka ta faru gare ku da izininsa, kamar yadda Allah ta'ala ce iz tahussunahum bi izni, yayin da kuke bin su kuna kakkashe su da izinin Allah. Saboda haka milladunhu azaba ce da za ta same ku a hannun muminai ta hanyar kisa, ta hanyar kamawa a matsayin fursunonin yaƙi, wadda Ubangiji ta'ala ya kaddara faruwar ta gare ku. Zai yiwu kuma ana nufin ba'san shadidan, azaban lahira, ana nufin don ya gargaɗe ku azaban lahira, domin azaban lahira babu shakka ba'sun shadid ne. Min ladunhu kuma ya kasance daga Allah ne, kamar yadda da dama daga cikin malaman tafsiri haka suka fassara ayar min ladunhu, abin nan cewa ba'san shadid ana nufin azaban lahira. Ta yiwu kuma ya zama ya ƙunshi azabar duniya da lahira din. Don haka wanda ya saki alkur'ani bai ji gargaɗin alkur'ani ba, ya haɗu da wahalhalu a rayuwarsa ta duniya, sannan kuma in ya je ga Allah nan ma ya haɗu da azaba mai tsanani. Wannan shi ne tafsirin da Ibn Atiyya a cikin Al-Muharrar al-Wajiz ya ambata, haka nan Qurtubi akan sa ya tafi. Don haka kamar suna ishara zuwa ga cewa Alqur'ani shine zai sa rayuwa a duniya ta yi kyau kuma rayuwa a lahira ta yi kyau. Da zarar mutum ko al'umma ta saki hanyar Alqur'ani, to babu shakka tana cikin wani hali wanda ba za ta fita daga cikin wahala ba. Kuma shine abin da albashariya, wato ɗan adam yanzu ya samu kansa a ciki kenan, ba ga ƙasashen musulmin ba, ballantana kuma ƙasashen kafiran. Saboda haka ana cikin wani hali wanda ba mai daɗi ba a sababi, a dalilin an kaucewa alƙur'ani mai girma. Shine ma'anar liyunzira ba'san shadidan min ladunhu. Don Haka duk waɗanda suke so su samu sa'ada ta rayuwa, to babu shakka dole su koma ga karantarwar Alƙur'ani da koyarwarsa, su yi ƙoƙarin tabbatar da abin da ya umarni da shi a aikace, su yi ƙoƙarin kuma kaucewa abin da ya hani ga barinsa a aikace. Sannan Allah ta'ala ce wa yubashshiral mu'minina allazina ya'maluna as-salihat, kuma yayi bushara ga mu'minai waɗanda suke aiki na ƙwarai, anna lahum ajran hasana, cewa suna da wani lada mai kyau. Almu'minun, waɗanda suka yi imani da Allah, suka yi imani da abin da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya zo da shi, da abin da shari'arsa duka gaba ɗaya ta ƙunsa, suka yi ayyuka na ƙwarai, domin waɗannan abubuwa guda biyu dole su haɗu kafin mutum ya samu sakamakon da Allah ta'ala ya yi albishir da shi na kyakkyawan sakamako a lahira. Dole a samu imani tattare da mutum, a sami kuma ayyuka na ƙwarai. Ba za ta yiwu ba a samu imani ingantacce a tare da bawa kuma ba a samu aiki na ƙwarai ba tare da shi. Don haka Allah ta'ala yake haɗa waɗannan abubuwa guda biyu don ya nuna cewa a tare suke tafiya, ba sa rabuwa. Lallazina amanu wa amilus salihati, sai waɗanda suka yi aiki, suka yi imani kuma suka yi aiki na ƙwarai. Ba wai dan aiki na ƙwaran zaman kansa yake ba, imanin shi ma zaman kansa yake. A'a, ba zai yiwu a samu imani ba sai ba zai yiwu a samu imani ba sai tare da aiki na ƙwarai, ba kuma za a samu aiki na ƙwarai ba kuma babu imani. Don haka waɗannan wasu abubuwa ne a tare da juna. Shi yasa malaman sunna, malaman salaf suke ta'arifin imani, suke bayanin imani da cewa shine qaulun bil lisan wa i'tiqadun bil janan wa amalun bil arkan. Mutum ya faɗa da harshensa, sannan kuma ya ƙudurce a zuciyarsa, sannan kuma ya aikata da gaɓoɓinsa. To wannan shine imani. Sai ya haɗa waɗannan ɓangarori guda uku sannan ya zama imani. Sannan aiki na ƙwarai ɗin nan, duk sanda aka samu ya ƙaru tare da bawa, to imanin sa ne yake hawa-hawa. Duk sanda aka samu ya ragu kuma ta hanyar saɓan Allah da bin shaiɗan, kuma imanin sa ne yake raguwa. Kamar yadda suke cewa yazidu bi ta'a ko ta'atir Rahman wa yanqusu bi ta'ati shaitan. Yayin da zaka bi Allah mai rahama sai ya ƙaru, in kai wa kuma shaiɗan da'a sai ya ragu. To wannan shine imani. Aiki kuma na ƙwarai babu yadda za a iya samu sai ya samu sharuɗa guda uku. Sai an samu sharaɗi guda uku sannan zai zama aiki na ƙwarai. Sharaɗi na farko, a samu ikhlasi, wato mutum ya yi aikin dan Allah kawai, bai yi shi da wata manufa ta duniya ba, bai yi shi don neman ɗaukaka, don neman suna, don a yabe shi, don tsoron wane ko ƙaunar wane kawai ba. A'a, ya yi shi tare da zuciya ɗaya, zuciyar da ya tsantsanta ta ga Allah shi kaɗai. Wa ma umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ad-din. Ba a umarce su ba face su bauta wa Allah suna masu tsantsanta addini gare shi, hunafa, suna masu karkacewa dukkan wata shirka. Qul inni umirtu an a'budu Allah mukhlisan lahu ad-din. Kace an umarce ni in bauta wa Allah ina mai tsantsanta addini gare shi. Qulillahu a'budu mukhlisan lahu dini. Kace Allah nake bautawa ina mai tsantsanta addini na gare shi. Saboda haka sai an samu ikhlasi, sannan aka samu sharaɗi guda ya tabbata daga cikin sharuɗa uku na imani, abin aiki ya zama mai kyau. Abu na biyu, dole wannan aiki ya zama mutabiqan li sunnatin nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Dole ya zama yayi daidai da sunnar annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, kada ya saba wa sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Da ya saba wa sunnar annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, to na aiki ba zai samu karbuwa ba, in dai har ya saba wa shari'a, komai ikhlasin mai shi. Dan ka ɗauki abu kana aiki da shi da ikhlasi, amma abin ya kauce wa sunnar annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma a sanar da kai, a gaya maka cewa abu kaza da kake yi da sunan bautar Allah babu shi a hadisan annabi, babu shi a alqur'ani, babu shi a hadisan annabi sallallahu alaihi wa sallama. Amma duk da haka ka doge, ka toge, ka ce kai za ka ci gaba da yi saboda ka samu iyayenka ko ka samu manyanka, malamanka, shehunanka, ko ka samu a garinku haka ake yi, don haka ba za ka daina ba, kuma kai kana yi ne da zuciya ɗaya, Allah ya sani dan shi kake wannan abu, to wani aikin naka ba zai samu shiga ba. Allah ce qul in kuntum tuhibbuna Allah Fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dhunubakum. Kace har idan kuna son Allah da gaske to ku yi min biyayya. Fattabi'uni, ku yi min biyayya ta hanyar bin sunnarsa sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Yuhibbukumullah, to nan ne Allah ta'ala zai so ku har ya gafarta muku zunubanku. Allah ce am lahum shuraka shara'u lahum min ad-din ma lam ya'zan bihi Allah, ko suna da wasu ababan tarayya ga Allah waɗanda suka shar'anta musu wani abu na addini wanda Allah bai yi izini da shi ba. Ashe kaga sai Allah ya ba da izinin abu sannan yake zama addini. Idan kuma Allah ta'ala ya baka izinin abu ya ce ka yi addini ne, to ba za ka jira kuma wani sai ya sake baka izini ba. Ba za ka jira kuma wani sai ya ce ni ma na baka izini ka yi zikiri ko ka yi salati ko ka yi hailala, wanda izininsa ba shi da wani amfani. A irin izini ne wanda Fir'auna yake cewa amantum lahu qabla an azana lakum, za ku yi imani da shi kafin in ba ku izini. To wani izini kuma bayan Allah ya ce a yi imani kuma sai ka jira izini? Saboda haka in dai har abin nan Allah ya ce a yi Alƙur'ani, Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya zo da shi, ya karantar da sahabbansa, ya karantar da al'umma, Allah ya cika addini, to kuma babu sauran kuma a jira sai wani ya ba da izini ko ya jaddada maka izini sannan ka yi shi. Saboda haka izinin Allah ta'ala kawai ake jira. Am lahum shuraka shara'u lahum min ad-din ma lam ya'zan bihi Allah, ko suna da wasu ababan tarayya waɗanda suka shar'anta musu wani abu addini wanda Allah ta'ala bai izini da shi ba. Hadisin Aisha radiyallahu ta'ala anha, hadisi ne mashhuri, yana cikin sahihaini. Man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa rad, ko kuma ruwayar man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa rad. Dukkan wani wanda ya wani aiki ba da umarninmu ba, anan ana nufin aikin da ya shafi ibada, aikin da zaka fuskanci ko kusanci Allah ta'ala da shi, ka ce Allah ta'ala zai baka lada a kansa. Annabi ya ce to duk wani wanda zai yi wani abu wanda ba da umarninmu ba fa huwa raddun, to an mayar masa da wannan aikin nasa. Aikinsa ya zama yasasshe, ƙasashe, ba aiki bane karɓaɓɓe a gurin Allah. To wannan sharaɗi dole sai ya samu muwafaqatu shari'a, muwafaqatu ma jaa bihi nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, sai an samu wannan sharaɗin. Sai sharaɗi na uku sai ya kasance an gina shi akan asasi na imani da ingantacciyar aƙida. Sai an gina shi akan asasi na imani da kuma ingantacciyar aƙida. Yayin da ya kasance mutum ya yi aiki na ƙwarai, ko da annabi ya zo da shi, ko da kuwa ya yi ikhlasi a cikinsa, amma ya zama na ba shi da aƙida, kamar ya zama ba musulmi ba ne, ba musulmi ba ne, kafiri ne, amma ya ɗauki dukiyarsa maɗuɗiya ya bayar a yi aikin alkhairi da ita. Aikin alkhairi abu ne da musulunci ya zo da shi. Waf'alul khaira la'allakum tuflihun. Allah ta'ala ce ku yi aikin alkhairi wa la'alla ko ka samu wato rabauta. Don haka aikin alkhairi wani abu ne da Allah ya yi umarni a yi shi, gashi ya yi aikin alkhairi kuma kamar yadda aka ce a yi, kuma ya yi shi ne don Allah, shi ma ya yi shi ne don Allah, amma kuma ba shi da aƙida mai kyau. Yana da aƙidar cewa Allah uku ne, ko Allah ɗayan uku ne, ko duka ukun Allah ne. Yana da wannan aƙidar, ko yana da wata aƙida da take warware musuluncinsa tare da ya sani kuma yana kan wannan aƙidar, to babu shakka wannan aikin nashi ba zai zamo karɓaɓɓe ba. Allah ta'ala sai da ya sharɗanta imani wajen karɓar aiki ko ba da sakamako ga waɗanda suka yi aiki na ƙwarai. Wa man ya'mal min as-salihati min dhakarin aw untha wa huwa mu'min fa ulaika yadkhuluna al-jannata wa la yuzlamuna naqira. Allah ta'ala ce waɗanda suka yi aiki na ƙwarai, wanda suka yi aiki na ƙwarai, min zakarin aw untha, namiji ne ko mace, ce alhalin kuma yana mumini, ce wa huwa mu'min, alhalin yana mumini. Allah ce fa ulaika yadkhuluna aljanna, to waɗannan su ne za su shiga aljanna, ba za a zalunce su daidai da hancin ƙwallon dabino ba. Haka nan Ubangiji ta'ala ce man amila salihan min zakarin aw untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyibatan wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Allah ce haka nan waɗanda suka yi aiki ko wanda ya aiki kyakkyawa, namiji ne ko mace, sai ya ce wa huwa mu'min, alhalin yana mumini, falanuhyiyannahu hayatan tayyiba, to tabbaci haƙiƙa za mu bashi kyakkyawar rayuwa a duniya, sannan kuma za mu yi masa sakamako da mafi kyan abin da ya kasance ko suka kasance suna aikatawa.
Don haka dole sai an samu imani, amma idan babu imani to wannan aiki zai zamo ƙura a bar ɗaiɗaitawa da gobe kiyama, kamar yadda Allah ce wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an mansura. Haka muka gabato zuwa ga abin da suka aikata na aiki, faj'alnahu, sai muka sanya shi haba'an mansura, ya zama ƙura a bar ɗaiɗaitawa a sama. Wallazina kafaru a'maluhum kasarabin biqi'a yahsabuhu adh-dhama'anu ma'a hatta idza ja'ahu lam yajidhu shay'a wa wajada Allah 'indahu fawaffahu hisabahu wallahu sari'ul hisab. Allah ta'ala ce waɗanda suka kafirta a'maluhum ayyukansu kasarabin biqi'a, kamar kawalwalniya ce a wani tsandaurin ƙasa, yahsabuhu adh-dhama'anu ma'a, ta yadda mai jin kishi daga nesa idan ya hango sai ya yi tsammanin ga ruwa can ya hango, bara ya je ɗaɗɗaka, hatta idza ja'ahu, har sai ya zo daidai wannan gurin da ya hango kawalwalniyar nan, lam yajidhu shay'a, sai ya samu babu komai, wajada Allah indahu, kuma nan ne zai iske Allah ta'ala, fa waffahu hisabahu, Allah ya cika masa hisabinsa, abinda ya aikata na kafirci ya ga sakamakonsa. Wallahu sari'ul hisab. Haka nan Allah yana cewa mathalul ladhina kafaru bi rabbihim a'maluhum karamadin ishtaddat bihi ar-rihu fi yawmin 'asif la yaqdiruna mimma kasabu ala shay dhalika huwa ad-dalalul ba'id. Allah ta'ala ce waɗanda suka kafirta ayyukansu karamadin, wato kamar toka ce wacce take fi yawmin asifin, a wata rana, a wani yini mai tsananin guguwa, ga kuma toka. To kaga babu shakka babu inda za a yi wannan toka ta samu gindin zama, za ta ɗaiɗaitu ne a sararin samaniya, ta ɓalɓalce, ta ɓace. To haka nan aikinsu yake. Don haka babu abin da za su samu ƙarƙashin aikinsu, abin da duk suka yi na alkhairi a nan duniya Allah ta'ala zai ba su ladansu ya biya su a nan. Don haka idan kafiri ya aikin alkhairi, to a madadin abincin da Allah yake bashi ya ci, a madadin abin da yake sha na ni'imomin Allah, a madadin iskar da yake shaƙa, ba ma zai iya biyan Allah waɗannan ni'imomi ba. Saboda haka duk abin da ya yi idan ya je gaban Allah ba shi da wani abu da zai ce yana bin Allah ta'ala ba shi, ya ce ya Allah ta'ala ai kai ka ce ai kaza ai kaza kuma na yi, a to ni ma ba na ni'imta ka da ni'imomi kaza da kaza da kaza ba. Saboda haka idan za a yi zube ban ƙwarya ta, babu shakka shi za a biyo, ba shi zai biyo Allah ba. Saboda haka Ubangiji ta'ala ya ce wa yubashshiru almu'minina alladhina ya'maluna as-salihat anna lahum ajran hasana. Sannan zai bushara ga waɗanda suka yi aiki na ƙwarai, wanda suka yi imani kuma suka yi aiki na ƙwarai, cewa anna lahum ajran hasana, suna da lada wanda yake mai kyau. Saboda haka alqur'ani ya zo domin ya yi gargaɗi kuma ya yi bushara. A nan an gabatar da gargaɗin saboda waɗanda aka zo ake magana tare da su a lokacin sun fi buƙatar gargaɗi sama da bushara, saboda abin da suke ciki dumu-dumu na saɓan Allah akwai buƙatar a gargaɗe su sannan kuma a yi musu bushara. Ko kai ne ka zo za ka yi gini a guri, to kana da buƙatar sai ka kawar da abin da yake gurin na datti, ka yi ƙoƙari ka gyara gurin, sannan kuma ka ɗora asasin gininka. Ba za ka zo da tarkacen da komai da yake wannan gurin ba ka ɗora asasin gininka. Saboda haka at-takhliya qabla at-tahliya, sai an fara kawar da dukkan wani datti sannan a zo a yi gini mai kyau. Don haka sai an fara gargaɗin su su bar abin da suke abin da suke mara kyau, sannan a yi musu bishara kuma da ayyuka na ƙwarai cewa ga abu kaza ga abu kaza, idan kun yi za ku samu lada. Shi yasa za mu ga hatta kalmar shahada akan wannan tsarin aka gina ta, la ilaha sannan aka tabbatar da illallah, sai da aka kore sannan aka kawo tabbatarwar. Saboda haka liyunzira, sai da aka kawo gargaɗi din domin a kawar da dukkan wani abin da suke yi na shirka, sannan kuma a yi musu bishara da ayyuka na ƙwarai waɗanda za su yi su kai su zuwa ga aljanna. To alqur'ani ya zo da waɗannan abubuwa guda biyu, kamar yadda Allah ta'ala yake cewa kitabun unzila ilayka fala yakun fi sadrika harajun min litunzira, kitabun anzalnahu ilayka fala yakun fi sadrika harajun min litunzira bihi wa dhikra lil mu'minin. Ubangiji ta'ala ya ce littafi ne da muka saukar maka, don haka kada ya zama akwai kunci a zuciyarka. Allah ta'ala ya saukar maka da wannan littafi don ka yi gargaɗi da shi, kuma wa zikira lil mu'minin, ya zama tunatarwa ga mu'minai. Don haka dan ka yi gargaɗi kuma ya zama tunatarwa ga mu'minai, ya tunatar da su abin da za su yi su kusanci Allah ta'ala na ayyuka na ƙwarai. Allah ta'ala ce fa inna ma yassarnahu bi lisanika litubashshira bihi almuttaqina wa tunzira bihi qauman ludda.
Ubangiji ta'ala ce mun sauƙaƙe maka wannan alƙur'anin a harshenka don ka yi bishara da shi ga masu tsoron Allah. Anan sai aka gabatar da bishara, sannan kuma aka kawo gargaɗi ga waɗanda suke ƙauman ludda, mutane masu yawan musu, masu yawan jayayya. Allah ya ce waɗanda suka riƙe alƙur'ani kuma suka yi aiki da shi, anna lahum ajran hasana, Allah yana musu bishara da cewa suna da wani lada wanda yake mai kyau. Shine abinda mutum zai samu bayan yayi imani, yayi aiki na ƙwarai. Babban abinda mutum zai samu na sakamako wanda ya fi kowanne shine samun yarda Allah, kamar yadda Allah ce wa ridwanun min Allahi akbar. Ka samu yardar Allah ta'ala shine sama da komai. Allah ce ya yarda da kai, ya amince da kai. Saboda in ya yarda da kai to ba abin da ba zai baka ba. Zai baka aljanna da ƙari, lillazina ahsanul husna wa ziyada. Zai baka aljanna kuma zai baka ƙari, domin zai baka lazzatal wajhi, lazzatan nazari ila wajhihi. Zaka samu ganin fuskarsa wanda babu wata ni'ima da ta kai wannan. Saboda haka Ubangiji ta'ala ya ce suna da lada kyakkyawa. Daga cikin kyan lada ko mafi kyan lada shine samun ar-ridwan min Allah, a samu yarda daga Allah, sannan a samu aljanna. Sannan Ubangiji ta'ala ya sifanta wannan ladan da cewa hasanan, lada ne mai kyau, don a nuna maka cewa babu wani abin da yake mara daɗi a cikinsa ko wani abin da zai samar maka da matsala. Duk wani daɗin duniya to babu shakka ta wata fuskar sai ka samu yana da matsala, amma banda abin da Allah ta'ala zai baka na sakamako a ranar lahira, wannan babu matsala tattare da shi ko kaɗan. Shi yasa Ubangiji ta'ala ya sifanta shi da alhusun, domin da a ce ana samun matsala a cikinsa babu shakka ba zai zama hasan ba, ba Allah Ubangiji ba zai bashi wannan sifa ba. Ya sifanta shi da ajir, ya sifanta shi da hasan. Ka bujuro a ƙwaƙwalwarka, ka bujuro kowace ni'ima ta duniya, kowace ni'ima ka kawo ta ƙwaƙwalwarka, sannan ka yi tunani ka ga, sai ka ga cewa akwai wani abu na matsala a cikinta. Babu wata ni'imar da za ka bujuro, ni'ima ce ta dukiya, sai ka ga akwai wani abin da zai zama matsala nan gaba a cikinta. Ni'ima ta lafiya, za ka tashi wata rana ba ita, wata rana lafiyar ta ɗan samu abin da ana yau ya jiki, ka ce kai ga jikin da yau ba yadda yake, na tashi da malaria, na tashi da zazzabi, na tashi da typhoid. Za ka iya samun wani abin da yake munaghis da zai sawo maka wata damuwa a cikin wannan ni'imar da kake cikinta. Ni'ima ta 'ya'ya ana samun matsala a cikinta. Ni'ima ta mulki, wanda a tambaye masu mulkin aji za su gaya maka, ga ta dai ana kokowa a kanta, amma cike take da munaghisat. Da haka wace ni'ima ce za ka tunato wadda za ka samu babu matsala a cikinta? Babu ita. Sai ni'imar alkiyama, ita ce babu munaghis, babu wani abin da yake zai kawo cikas ko kaɗan a cikinta. Saboda haka Allah ta'ala ya ce suna da ajran hasana. Kuma ka duba sai Ubangiji ta'ala ya kira abin al'ajir. Al'ajir ko al'ujra shi ne ka yi aiki a biya ka. Yayin da aka saka wani aiki sannan ka gama aikin, babu shakka zuciyarka za ta baka cewa eh yanzu ka cancanci a baka wani abu. Abin nan da aka yi maka alkawari za a baka, za a baka. Duk da cewa abin da za mu samu ko abin da Allah ta'ala zai mana na sakamako ba wani abu ne muka yi ya sa muka zama tilas sai ya yi mana wannan ba. Kamar yadda za ka yi wa mutum aiki ya baka jinga, ka gama aikin tsab-tsab ya zo karɓa, to babu shakka za ka ce to kawo kuɗin aiki, kuma a ranka ka tabbata cewa ka cancanci wannan kuɗin, duk inda za a je a duniya kana da abin da za ka ci. To Ubangiji ta'ala tsakaninmu da shi ba haka ba ne, don babu wani abin da za mu yi mu cancanci abin da ya ba mu ko ya tanada mana ni'ima. To amma duk da haka Ubangiji ta'ala ya kirawo shi ajir don ka ƙara nutsuwa, zuciyarka, hankalinka ya ƙara kwantawa, ka ƙara fahimtar cewa a lalle abin da za a biya ni, tunda har gashi Allah da kansa ya kirawo shi ajir, ya kirawo shi jinga, kai da shi kun yi jinga, kuma ka tabbata da cewa Allah ta'ala baya saba alkawari. Inna Allah la yukhlifu al-mi'ad, Ubangiji baya saba alkawari.
Wa man asdaqu min Allah qila wa man asdaqu min Allah haditha. Babu wanda ya kai Allah gaskiyar magana, in yayi zance baya saba masa, baya sake shi. Don haka kaga ya kirawo shi ajir kuma ya kasance mai irin wannan sifa, babu shakka wannan zai ƙara maka ɗumanina, nutsuwa a zuciya cewa tunda har Ubangiji ya kirawo abin nan ajir kuma yadda sifarsa take tabbas zai biya ni, ba zan tashi haka nan babu komai a ciki ba. Bayan haka sai Ubangiji ta'ala bayan ya sifanta abin da kyau sai ya ce makithina fihi abada, masu zama ne a cikin wannan sakamako har abada. Bayan kasancewarsa sakamako ne da babu wani cikas, babu wata matsala a cikinsa, sannan in suka shiga cikinsa zama za su yi dindindin, kuma wannan sakamako shi kuma yana haɓaka, yana hauhawa, yana ƙaruwa. Ubangiji ta'ala bayan ya sanya 'yan aljanna aljanna, zai sanya mai shela ya yi shela cewa shin abin da duk aka baku an gama muku komai? Sai ya Ubangiji ka gama komai mana, ba ka tsiratar da mu daga wuta ba, fuskan mu ta yi haske, ka samu aljanna, to kuma me ya rage? An gama komai. Mala'ika ya ce a akwai saura. Allah ya ce a gaya muku akwai saura. Ce me ya rage kuma? Duk abin da muke tsoro an kawar mana da shi, duk abin da muke fatan mu samu mun gan shi, to me kuma ya rage? A ce akwai saura. Menene shi? Ubangiji ta'ala ya musu tajalli su ga fuskar satinsa. To anan ne za su ga wata ni'imar da ba su taɓa ganin irinta ba. To wannan ni'ima ce mai hauhawa, mai ƙaruwa. Allah ta'ala ce wa yunzira allazina qalu ittakhadha Allahu walada.
ماكثين فيه أبدا وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا.
Allah ta'ala ya ce wa yunzira allazina qalu ittakhadha Allahu walada, sannan kuma ya gargaɗi waɗanda suke cewa Allah ta'ala ya riƙi ɗa namiji ko ya riƙi ɗa mace. Alwalad ya ƙunshi namiji, ya ƙunshi mace. Ubangiji ta'ala yana gaya mana cewa Alƙur'ani ya zo ko Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya zo don yayi gargaɗi na azaba mai tsanani, yunzira ba'san shadidan min ladunhu. Sannan baya ga wannan gargaɗin, Ubangiji ta'ala ya sake maimaita wani gargaɗi na musamman, shine wannan na biyu, wa yunzira allazina qalu ittakhadha Allahu walada, ya gargaɗi waɗanda kuma suke cewa Allah ta'ala ya riƙi ɗa. Bayan an ambaci gargaɗi a can na ba'san shadidan, wanda wannan gargaɗin waɗannan ya shiga ciki, to amma sai aka sake maimaita batun gargaɗi don a nuna maka cewa wannan gargaɗin na biyu na musamman ne. Wato su suna da wani abu babba da suke yi na saɓan Allah wanda ya ɗara na kowa, shine cewa Allah ta'ala ya riƙi ɗa. Malamai suka ce a nan waɗanda ake nufi da wannan aya su ne mushrikai, waɗanda suke ganin cewa mala'iku ‘ya'yan Allah ne mata. Ba wai nasara ake nufi da Kirista ba, ba wai Kiristoci ake nufi a nan ba, ana nufin mushrikai na Makka na wancan lokacin, waɗanda suke ganin cewa mala'iku ‘ya'yan Allah ne mata, saboda haka sun riƙe su ababen bauta domin su kusantar da su zuwa ga Allah. Domin a lokacin da wannan surar ta sauka a surul Makkiya, surar da aka sauka a Makka, a lokacin ba a fara gargaɗin Ahlul kitabi ba, dukkan ana fuskantar da maganganu ne a cikinsu zuwa ga mushrikai na Makka, saboda haka da su ake magana a lokacin. Saboda haka wannan ayar tana magana da su ne, duk da cewa su ma waɗancan za su shiga, saboda sabab ɗin da ake magana a kansa su ma suna da shi. Abinda ake magana a kansa na cewa Allah yana da ɗa, su ma sun faɗa haka, don haka su ma sun shiga, ko da ko ba su aka yi nufi da maganar a karan farko ba, amma za su shiga ƙarƙashinta. Allah ta'ala ce don ka gargaɗe su allazina qalu ittakhadha Allahu walada, waɗanda suka ce Allah ta'ala ya riƙi ɗa. Lalle wannan magana tasu magana ce mai girma, magana ce wacce take ta kai matuƙa wajen muni, shi yasa aka ware su da ambato, aka ware su da wani gargaɗi na musamman. Allah ce malahum bihi min ilmin wala li abaihim, ba su da wani ilimi dangane da wannan maganar da suke faɗa, haka nan iyayensu ma ba su da shi.
Kaburat kalimatan takhruju min afwahihim, wannan magana ta yi girma a matsayin magana da take fita daga bakinsu. In yaquluna illa kadhiba, ba komai suke faɗa ba sai ƙarya. Saboda haka Allah ta'ala dan ya nuna maka munin abin da suke faɗa da cewa kawai zato ne da shaci faɗi, ya ce malahum bihi min ilmin, ba su da wani ilimi dangane da abin da suke faɗa, ba su da wata hujja, la ta naƙali, wato wani wahayi da aka yi musu, wala ta hankali, ba wani hankalin da zai nuna cewa Allah ta'ala yana da ɗa, domin jingina wa Allah ta'ala ɗa, jingina wa Allah da kasa ne, jingina wa Allah buƙata ne, wanda Allah ta'ala kuma baya buƙatar kowa, ba buƙatar komai. Saboda haka bihi ɗin nan da Allah ce malahum bihi yana koma zuwa ga alqaul, wato wannan magana wacce za mu fahimce ta daga cikin siyakin, domin wa yunzira allazina qalu, don haka daga qalu din za mu fahimci bihi din yana koma zuwa ga alqaul, wannan magana da suka yi ba su da wani ilimi a dangane da wannan magana da suka yi, sun yi ta ne kawai da molanka. Ko kuma malahum bihi min ilmin, ba su da wani ilimi dangane da shi Allah ta'ala, wato ba su san Allah yadda ya kamata su san shi ba, don haka ba su san abin da ya cancanta su danganta masa ba, sannan ba su san abin da bai cancanta su danganta masa ba. Kamar yadda Allah ta'ala ya ce wa ja'alu lillahi shuraka aljin wa khalaqahum wa kharaqu lahu banina wa banatin bighairi ilm, wato sun sanya wa Allah abokan tarayya su ne aljannu, wa khalaqahum, alhalin shi Ubangiji ta'ala shi ya halicce su, wa kharaqu lahu banina wa banat, suka kirkiri ‘ya'ya maza da mata suka jingina wa Allah bighairi ilmin, ba tare da wani ilimi ba, subhanahu wa ta'ala amma yasifun. Tsarki ya tabbata ga Allah kuma ya ɗaukaka ga barin abin da suke sifanta shi da shi. Fa'idar a kore ilimi daga gare su a nan, a ce ba su da wani ilimi su da iyayensu, domin a nuna cewa kafircin nasu ya yi muni ƙwarai da gaske. Kafirci ne da suka gina shi ba a kan ilimi ba, kafirci ne da suka gina shi ba a kan wata shubha ba, babu wani abin da ya rikita musu ƙwaƙwalwa har da za su sa su ce Allah yana da ɗa. Don haka kafircinsu ya yi muni ƙwarai da gaske, kamar yadda Allah ta'ala yake cewa man yad'u ma'a Allah ilahan akhar la burhana lahu bih fa inna ma hisabuhu inda rabbih innahu la yuflihu al-kafirun. Ubangiji ta'ala yake cewa wanda duk ya kirawo wani tare da Allah, ya kira wani Allah tare da Allah, la burhana lahu bihi, ba shi da wata hujja ta kiran wani tare da Allah. Kaga a nan ba ana nufin akwai wanda zai kira wani tare da Allah, wani ya hada wani tare da Allah kuma yana da hujja ba, dan a nuna maka cewa dukkan wani wanda zai kira wani ya hada shi da Allah to ba shi da hujja. Allah ce wala li abaihim, haka nan iyayensu ma ba su da wani ilimi dangane da haka, dan a yanke musu hanzari da hujjarsu, domin har kullum idan aka tuntube su me yasa kuke bauta ma wani ba Allah ba, za su ce inna wajadna aba'ana ala ummatin wa inna ala atharihim muqtadun. Mun samu iyayenmu ne akan wannan tafarki, akan wannan hanya, akan wannan addini, saboda haka mu a bisa diddigan su ne muke koyi. To idan ya kasance iyayensu ba su da hujja, ba su da ilimi akan abin da suke faɗa, to kaga ashe ya nuna kenan ko ma abin da kuke bi kuna bin wani abu ne da babu hujja. Yanzu bai dace ko ku zo kuna wato takalidin su ba, kuna bin su ido rufe, kuna yin abin da ko ba ku da ilimi akan su, su ma ba su da ilimi akan wannan. Kaburat kalimatan takhruju min afwahihim, kalmar nan da take fitowa daga bakin su ta cewa Allah yana da ɗa ta yi girma ƙwarai da gaske. Haka kalma ce wacce take ta kai matuƙa ga girma, kamar yadda Allah ta'ala ya faɗa a cikin suratul Isra, kamar yadda muka karanta a baya, afa asfakum rabbukum bil banin wattakhadha min al mala'ikati inatha innakum lataquluna qawlan azima. Ubangiji ta'ala ya ce afa asfakum rabbukum bil banin, ko Allah ta'ala ya zaba muku ƴaƴa maza, wattakhadha min al mala'ikati inatha, shi kuma ya riki mala'iku mata ƴaƴansa, innakum lataquluna qawlan azima, lalle ku kuna fadar magana mai girma, maganar da Allah ta'ala ya ce takadu samawati yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ard wa takhirru al-jibalu hadda an da'u lir-rahmani walada wa ma yanbaghi lir-rahmani an yattakhidha walada. Saboda haka magana ce mai girma, magana ce da in aka yi ta kamar sama ta tsatsage, ƙasa ta tsatsage, sama ta rushe, duwar watsu su rugurguje saboda girman maganar cewa Allah ta'ala yana da ɗa. Shi yasa Ubangiji ta'ala ce in yaquluna illa kadhiba, ba komai suke faɗa ba face tsantsar ƙarya. Don haka maganar da suke yi ƙarya ce. Ka duba ka ga yadda Ubangiji ta'ala a nan ya bi Wato mataki guda uku wajen rusa maganarsu. Na farko da ya ce malahum bihi min ilmin wala li abaihim, abin nan da suke faɗa ba su gina shi akan ilimi ba. To kaga magana akan Allah ko ma wace irin magana ce ba da ilimi ba, ai wannan haramun ne, ba ya da kyau, gara a bashi. Sannan ya ce kaburat kalimatan takhruju min afwahihim, kalmar da suke faɗa ta yi girma ta riƙa fita daga bakin su, abin da ba su da wani sanadi, kawai faɗa ce da baki. Wannan abu ne mai girma ku jingina wa Allah irin wannan magana. Kaga wannan ma yana nuna munin abun. Sannan mataki na uku Allah ce in yaquluna illa kadhiba, ba komai suke faɗa ba sai ƙarya. Saboda ka tatacciyar ƙarya ce da babu wani abu na gaskiya na sofanan gaskiya a cikinta. Don haka Ubangiji ta'ala ya ware waɗannan da gargaɗi domin a nuna maka cewa abin da suke faɗa da girma. Don haka duk da cewa sun shiga ƙarƙashin liyunzira ba'san shadidan min ladunhu, to gara a ware su kuma a fito ƙarara a yi magana a kansu. Allah ta'ala ya samu dace, abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات. فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر.
All across ocean and land.